Alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A yau bidiyon mu shine zan nuna muku hanyar da zaka bi, ma'ana yanda zaka hana kowane kira ya shigo wayarka ba tare da ka kashe wayarka ba. Kasancewar jama'a da dama sun san cewa wasu ba san wasu hanyoyi ba da za ka bi ka hana kira ya shigo wayarka. Za ga mutum idan an takura masa da kira, wani za ga ya rasa yadda zai yi, bai san hanyar da zai bi ba ya dakatar da wannan kiran ba tare da ya kashe wayarsa ba, sai dai ga ya je ya kashe wayarsa, ya je ya kashe ta kamar haka. Misali, ya danne nan ya kashe ta kamar haka. Wasu kuma ba sani ba, wasu za ga ba sa kashe wayar tasu, amma za su zo su jawo labulen wayarsu kamar haka, za su sa ta a jirgi. Wasu kuma za ga sun je sun shiga cikin settings ɗin wayarsu, za su shiga cikin setting kamar haka, kamar haka. Za su je su shiga cikin settings ɗin wayarsu. Idan suka shiga settings, za su taɓa nan wajen ne. Idan suka taɓa, za su zo su taɓa nan. Idan suka taɓa, za su zo su kashe layinsu, za su kashe shi gaba ɗaya. Ta yayin da suka yi haka kuma, su ba su isa su yi kira ba, kuma ba a isa a kira su ba. Sun kashe layin wayarsu, sun dakatar da shi gaba ɗaya. To a yau insha Allahu, idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka ga hanyar da za ka bi ka hana kowane kira ya shigo cikin wayarka ba tare da ka sa wayarka a jirgi ba, ko kuma ka kashe wayarka, ko kuma ka kashe layin wayarka. To ita wannan hanyar gaskiya tana da sauƙi, saboda idan ka bi wannan hanyar, za ka dakatar da kowane kira ne, babu wanda ya isa ya kira ka, amma kai kana da damar da za ka kira duk wanda kake so. Idan ka bi wannan hanyar, kai kana da damar da za ka kira duk wanda kake so, amma kuma kai ba a isa a kira ka ba. Za ka kira wanda kake so, za ka yi browsing da datar wayarka, za ka tura saƙo da saƙon da kake so, amma kai ma za a iya turo maka da saƙo, kuma in an turo ma zai shigo, za a gani, sai dai babu wanda ya isa ya kira ka. Kai za ka iya kira, amma kai ba za a iya kiran ka ba. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ita wannan hanyar da zan nuna yanzu, hanya ce da za ka bi ba tare da ka shiga cikin Play Store ka ɗauko wani application ba wajen gabatar da wannan abun. Kawai abin da za ka yi shine, abu na farko da za ka yi idan kana so ka yi wannan abun shine za ka zo ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa, kamar za ka yi kira misali, za ka zo ka taɓa nan. Misali, za ka sa *21, gashi nan star, sai ka sa 73, gashi nan 1, sai ka sa hash. To idan ka yi haka, za ka zaɓi layin da baka so a kira ka, layin da kake so ka hana kowa ya kira ka, ko da an kira ka ma ba za ta shigo ba, amma kai kana da damar da za ka kira mutum. Za ka zaɓi wannan layin. Kamar ni yanzu misali, gashi nan na zaɓi wannan SIM 2 ɗin, na taɓa shi kamar haka. To idan na taɓa shi, gashi nan, in kun kula za ku ga gashi nan na sa wayata a wannan abun. Gashi in kun kula daga sama, za ku ga ga alamar waya nan, gashi nan ga MTN nan, za ga gashi nan na sa wayata a wannan abun. To a yanzu da na yi haka, babu wanda ya isa ya kira ni. Duk wanda ya kira ni, kiran ba zai shigo ba, ba zai shigo ba, amma ni zan iya kiran duk wanda nake so. Zan kira shi, za ta shiga. Zan yi buɗe datar wayata kamar haka, zan yi browsing, zan yi duk abin da nake so, zan yi duk abin da nake so da datar wayata. In kun kula, za ga saƙonni nan na WhatsApp ma sun fara shigowa da na buɗe data ta. Zan yi duk abin da nake so, zan yi browsing ne, zan kira, zan yi duk abin da nake so da wayata. Kawai dai abin da na dakatar shine kiran waya, ma'ana babu wanda ya isa ya kira ni, amma ni zan iya kiran duk wanda nake so. Kamar yanzu misali, bari ku gani, bari in nuna muku, bari in kira wannan ba, gashi nan, gashi nan kamar haka.
In kun kula za ku ji ga shi nan alamun cewa wannan kiran da na yi ya shiga, ya shiga, ga shi nan za ku gani. Amma kuma ni babu wanda ya isa ya kira ni. To kamar yanzu misali sai ya kasance na yi wannan abun kuma ina so na dakatar da wannan abun, ma'ana wanda maybe wataƙila takura min ake yi, wataƙila wani ne yake takura min, shine dalilin da ya sa na sa wayata a wannan abun. Sai ya kasance kuma ina so na cire wayar tawa daga wannan abun, ma'ana na yarda cewa ina so kowa ya kira ni, ma'ana duk wanda ya kira ni ina so ta shigo. To abin da zan yi shine zan zo na taɓa nan wajen ne kamar dai hanyar da na bi ta farko. Misali nan wajen zan taɓa nan, idan na taɓa zan zo in taɓa nan, zan taɓa nan wajen ne, zan sa #21#, zan taɓa kamar haka. Idan na taɓa zan taɓa kan wannan layin da na yi wa wannan abun, zan taɓa kamar haka. Gashi nan. Gashi nan in kun kula za ku ga gashi nan na cire wayata daga wannan abun. To yanzu duk wanda ya kira ni zai same ni, ma'ana na yarda duk kiran da aka yi min ya shigo. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna so da ku yi mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana.